Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wayannan mutane mutanen danginmu ne, yan uwanmu ne, ba irin sharrin da wasu yi mana ba. To ni shawarar da zan bayar, a yanka musu kuɗi su biya maimakon a kashe su. In an yanka musu kuɗin nan da za su biya, kuɗin za su taimaka mana a cikin harkan zaman sabon garinmu, kuma su kuma za su, waɗansu za su musulunta a cikinsu, waɗansu za su haifi musulmi. Ni dai shawara ta kenan. Kowa ya faɗi nasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha la yulayyinu quluba qaumin hatta takuna alyana min al-laban, wa inna Allaha la yushaddidu quluba qaumin hatta takuna ashadda min al-hajar. Innama masaluka ya Aba Bakr kamathali Ibrahim yaqul in tu'adhibhum kamathali in tu'adhibhum fa inna ibaduk, kamathali Isa yaqul in tu'adhibhum fa inna ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Aw kamathali Ibrahim yaqulu, aw kamathali Ibrahim yaqulu faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa inna masaluka ya Umar kamathali Nuh yaqul rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Aw kamathali Musa yaqul rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. To suka ba da wannan shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Allah da iko yake, Allah yi waɗansu mutane zuciya mai tafshi wane nono, yi waɗansu mutane ku zuciya da ƙarfi wane dutse. Allah yana da bayinsa a sama, ɗayansu yana umarni da a sauwaƙe, ɗaya kuma yana umarni a tsananta. Yana da bayinsa a ƙasa, ɗayansu yana umarni a sauwaƙe, ɗaya yana umarni a tsananta. Misalin ka ya Abubakar kamar misalin Annabi Isa ne mai cewa, ya Allah, in kai musu azaba ma fa su bayinka ne, in ka yafe musu ma kai mai gafara ne, kai mai tausayi ne. Ko misali umarni a sauwaƙe, ɗaya na umarni a tsananta. Misalin ka ya Abubakar kamar misalin Annabi Isa ne mai cewa, ya Allah, in kai musu azaba ma fa su bayinka ne, in ka yafe musu ma kai mai gafara ne, kai mai tausayi ne. Ko misalin Annabi Ibrahim ya kulu yana cewa duk wanda ya bi ni nawa ne, wanda bai bi ni ba Allah kai mai gafara ne. Kai ko misalin ka Umaru kawan misalin Annabi Nuhu ne da yake cewa rabbi la tazar alal ardi min kafirin dayyara. Allah kar ka bar kowane mai gida ɗaya, ba su da wani amfani, halakar da su gaba ɗaya kawai ba su da amfani. In ma ka bar su ba abin da za su haifa sai kafirai ƴan uwansu, ka halakar da su kawai gaba ɗaya. Ko misalin Annabi Musa da yake ta rabbana tmis ala amwalihim, Allah ka halakar da dukiyar su Fir'auna, ka ɗaure zuciyarsu kar ma su musulunta ɗin tunda suka yi har sai sun ga azaba. To shikenan, dama in shawara ta haɗu, ra'ayin Abubakar ya rabu da ra'ayin waɗansu mutane, Annabi yakan bi ra'ayin Abubakar ne. To da sai aka yanka fansa, da aka yanka fansa an so biya kenan, sai Allah ya kawo hukunci. Yace ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Yaya za ku karɓi fansa, ba za ku zubar da jininsu a ƙasa don ƙasa ta ɗebi ƙamshin jininsu ba? Wato abin duniya ya fi muku addini ya ɗaukaka? Ba domin na riga na yi alkawari ku ɗin na ba ku min laifi ba, da kun ga abin da zan yi muku. To sai Abubakar, sai manzo Allah yana kuka, Abubakar wanda ya ba da shawarar yana kuka. Umaru zai ce, yaya dai, me kuke kuka? Abin ya shafe ne mu yi kuka ko ya shafe ku ne in taimaka muku? Annabi ya ce masa, wallahi shawarar da ka bayar ne da ba mu bi ba, kaga yanzu abin ya zama mana zargi. Shawarar da ka ba mu ne da ita muka bi, yanzu kaga abin ya zama zargi. To shine maganar ta dawo nan yanzu. Idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab, idan wannan irin ta ta sake faruwa, fa darbar riqabi, kusari wuyayen su kawai, wuya kawai za su kusare. In irin ta ta sake faruwa, kusare wuya kawai.
Fadarbar riqabi hatta za asantum, sai kun kakkashe da yawa, fashuddul wasa, ku daddaure waɗansu a daure. Fa imma mannan bado imma fida'an, wanda kuka daddaure kuma in ya ga dama ku ce shugaba ya ce ya sallame su, ko shugaba ya ce ya yanka musu kuɗi. Daga wannan yanzu ka an ba ku dama, idan an sake karawa irin wannan karo, to a cikin guda halaye guda huɗu wanda aka yi daidai ne. Wanda aka gama aka ga in ba a kashe shi ba fitina ba za ta kare ba, kamar su Nadr ibn al-Haris, kamar su Uqbatu ibn Abi Mu'aytin, yadda annabi ce a kashe su kawai a Badar din. To in wanda aka duba aka ga bai da wani amfani, kashewa yafi a kashe. Hali na ɗaya kenan. Wanda aka gani a sallame shi kar ya biya komai, a sallame shi din. Wanda aka ce a yanka masa kuɗi ya biya, a yanka masa kuɗi ya biya din. Wanda ko aka ce a je a mai da shi bawa ya ta bauta, duk yayi daga cikin guda huɗu. Duk wanda kuka yi, Allah ya ce na yarda daga yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, da yana Allah yana ba da umarni a yi hijira, a yi hijira, a yi hijira, a koma wajen manzon Allah, a yi hijira, a yi hijira. Duk wanda bai hijira ba ya ga abin da zai same shi. A yi hijira a koma wajen manzon Allah, duk wanda bai hijira ba ya ga abin da zai same shi. To sai da aka yi Fathu Makka ta shekara ta 8, aka yi Fathu Makka, sai manzon Allah ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wal jihadu baqin ila yawmil qiyamah. Daga yau Fathu Makka ta ɗin nan babu maganar hijira kam, maganar hijira ya kare, wajabcin hijira ya kare, amma abokin tafiyar hijira din jihadi shi kan bai kare ba. Jihadi yana nan daga yan har tashin kiyama, har ran da ƙarshen al'ummar nan suka kashe Dujjal tukuna jihadi ya kare. Hatta idza santum fashuddul wasaq fa imma mannan ba'du imma bida'at hatta tazal harbu awzaraha, hatta tazal harbu awzaraha. Haka za ku yi har lokacin da yaƙi, har lokacin da aka aje yaƙi. Lokacin da aka aje yaƙi lokaci biyu ne. Mayaka suna yaƙi, aka kawo maganar sulhu, ko yaƙi ya ƙare, to an aje kayan yaƙi, ko kuma tashin duniya ya zo an kashe Dujjal, to daga nan yaƙi ya ƙare. Shine hatta ta alharbu wa zaraha, a lokacin da yaƙi ya aje kayan nauyinsa.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. Ubangiji ya ce haka ne, abin da yasa na faralta muku jihadi, ai don in jarrabe ku ne in ga am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw faqad ra'aytum wa antum tanzurun. Kuna tsammanin kawai da kun ce kun zama musulmi sai in ƙyale ku, zan jarraba ku ba? Zan jarraba ku kai, zan jarraba ku in sako muku yaƙi jihadi. Ina da iko in dukkan kafiri inda yake duk a ɗakin sa in kashe shi, in ji Allah. Ku ko musulmi in karfe ku ba ku lafiya. Amma ban yi haka ba, sai nace ku je ku yi yaƙi dai, wannan ya kashe wannan wata, wannan ya kashe wannan wata rana. Na jarrabe ku da haka. Walakin liyablu ba'dakum bi ba'd. Amma Allah yayi wannan ne don ya jarrabe ku, don ya jarrabi musulmi da kafirai, ya jarrabi kafirai da musulmi. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Yace ayi jihadi, kafirai suna jihadi ne don su ɗaukaka abun banzan da ba komai ba ya zama shine mai kalma. Ku ko mu'minai kuna yin jihadi ne don ku ɗauka kalmar Allah, to ku yaƙi mutanen shaiɗan, ku yaƙi mutanen shaiɗan. To saboda haka ne aka ga kawo jihadi. Da Allah ya ga dama da sai ya bi kafir ya kakkashe su, mu'minai kuma ya ba su ƙarfi. Amma bai haka, sai jarraba musulmi da kafirai a je a yi jihadi. Wataran waɗannan a jarrabi musulmi su samu shahada, In su samu shahadar nan, kafirai suna murna kamar sun ji daɗi an kashe musulmi. A'a, ba su sani ba ne, ai wayannan musulmin sun koma ga Allah ne, sun huta da wahala, kuma addini ya ƙarfafa. Ran da nasara ta samu wajen musulmi kuma addini ya ƙaru, ya ƙara cin gaba, an samu ganima, an koma gida lafiya. Duk ta inda aka qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini wa nahnu natarabbasu kuma yusibakum Allah bi azabin min indi aw bi aydina fatarabbasu innama kum mutarabbisun. Da kafirai da musulmi wajen jihadi, kowanne dai musulmi sai su ce kuna sauraron ɗayan abu biyu mafi kyau, kowanne ya same mu mafi kyau ne. Na farko, ko dai mu yi shahada mu koma wajen Allah mu huta. Na biyu, ko wato mu kashe ku, mu rage mugun iri a duniya, mu ɗaukaka musulunci, mu komo da ganima. Duk kowanne aka samu da alheri ne. Ku kuma muna sauraron miyagun abubuwa guda biyu su same ku. Mugun abu na farko, mu same ku mu kakkashe ku tun daga duniya, mu yi muku azaba, ƴaƴanku su zama marayu, matanku su zama gwagware, mu ɗebe su mu kai su gida. Ko Allah bai yi haka ba, ku koma lahira, Allah da kansa ya kama ku ya muku azaba. Kowanne dai sharri ne zai same ku a cikin guda biyun nan. Walakin liyablu, Ubangiji ya yi haka ne don liyablu ba'dakum bi ba'd. Wallazina qatalu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Wanda suka yi yaƙi suka kashe kafirai suka ɗaukaka musulmi, a wannan kira'a kenan. Ko wallazina qutilu, waɗanda aka kashe su a wurin yaƙi suka ɗaukaka musulunci suka je suka yi shahada, to waɗannan kowace fiska falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata aikin su ba, aikin su yana nan wurin Allah. Duk shahidi, wato tun daga ran da ya shahada har tashin duniya, za a rubuta masa aikin da yake aikatawa a duniya. Babu wanda ya mutu yake begen dawowa duniya sake mutuwa don jin daɗin mutuwa sai shahidi wanda ya mutu wajen jihadi.
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Sayahdihim, da sannu Allah zai shiryar da su tun daga duniya. Innal ladzina amanu wa salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Allah yana shiryar da su domin suna da ma'aunin sanin gaskiya zuciyarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sa masa ma'aunin ƙarya da gaskiya a zuciyarsa, ya shiryar da shi ko da malami bai masa wa'azi ba. Sayahdihim, Allah zai shiryar da su, wa yuslihu balahum, ya kyauta sha'aninsu, ya kyautata lamarinsu. Ko kuma in sun je lahira zuwa aljanna, a ba wani dan agaji za a sa ya nuna kowa gidansa ba, a kowa ya san gidansa, kamar ya bar gidan ne ya je sallan juma'a ya dawo. Kowane dan aljanna ya san gidansa. Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Kowa kamar ya je sallar juma'a ne ya dawo gidansa. Yanzu mutu ya je sallar juma'a, in zai koma gida sai an samu dan agaji ya nuna masa gidansa. To haka yan aljanna sun je lahira kowa ya san gidansa, sai tafiya kawai. Sai ya so ma tafiya, sai mala'ika mai masa rubutun alheri a duniya sai ya wuce, bari mana mu tafi tare, bari mana mu tafi tare. Sai mala'ikan su tafi tare, ya je nuna masa iyakan gidansa. In ya gama zama shi kenan mala'ikan ya tafi abinsa. Sai hadihim, Allah zai shiryar da su da sannu, wa yuslihu balan, kuma zai gyara al'amarin su duniya da lahira. Sai hadihim wa yuslihu balan wa yudkhiluhum aljannata. Bayan an shiryar da su hanyar shiga aljanna ɗin nan, sai ya shigar da su aljanna. Arrafa halahum, ya riga ya sa aljanna ta yi kamshi gare su. Idan arfu ne na kamshi, ko kuma a'a arrafa halahum, ya riga ya sanar da su aljannar kamar sun taɓa zuwa sun santa. Sayadin wasu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, ya riga ya sanar da su aljannar kuma ya sa ta yi kamshi gare su.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, in tansurullaha, in kuka taimaki Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Ya ake taimakon Allah? A taimaki manzon Allah isar da aikan Allah.
A taimaki manzon Allah, isar da aikan Allah, an taimaki addinin Allah kenan. Ta kowace hanya a taimaki addinin Allah. Wanda zai taimaki addinin da wa'azi ya taimake shi da wa'azi, ko da yake wa'azi shi yana da sharadi, don abu biyu shine wa'azi: amru bil ma'rufi, nahyu anil munkari. Kai umurnin abu mai kyau, ka hana mummuna. To tukun sai ka yi karatu ka san kyakkyawan, sai ka yi karatu ka san mummunan. Kar ka komo kana hana abin da Allah ya ce a yi. Allah ya ce wastaghfirullah, kai kana ce la tastaghfirullah. Allah yana ce sallu alaihi wa sallimu, kana ce la tusallu alaihi wa la tusallimu alaihi. Allah yana ce wazkurullah kaseeran, kana ce la tazkurullah la qalilan wala kaseeran. To kaga wannan baka yi karatu, baka san kyakkyawa, baka san mummuna, wai kana wa'azi. Allah ya ce ai istiwa, ka ce an hana, ba za a yi ba. Na ji wani mutum yana cewa, wani tsoho yana cewa, ai abin da aka ce in kai laihi kai ce astaghfirullah, amma ka ɗauki da su ba kwas kwas kana istighfari ba iya, kana ba Allah barayi. Wai in baka da zunubi in ka istighfari ka ba Allah hanci kenan. Tambayan mu a nan, annabi yana yin istighfari 100 100, zunubinsa nawa ne kullum? Sallallahu alaihi, bai taba yi ba. Saboda haka za ku san mutanen kan hanyar Allah daban, mutanen da suke fandare hanyar shedan daban. Allah ya ce istighfari, wazkurullah kasiran, shi ko ya ce la tazkurullah la qalilan wala kasiran. To dole sai mutum ya yi karatu ya san kyakkyawan da zai umurni, ya san mummunan da zai hana, tukuna ya soma wa'azi. Amma in baka san wannan, baka san wannan ba, kaman an gayyato ga gayyan noma kenan, kana nome gero kana barin kamsuwa, kana nome gero kana barin kamsuwa. In tansurullah yansurkum, ku taimaki addinin Allah don Allah ya taimake ku. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa yaqulu rabbuna Allah. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر في حزوى الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ku samu ƙarfi, ku yi ƙarfi, ku ƙarfafa addini don ku samu daman ba da umarnin ai kyau, bai mai kyau, ba da umarnin a hana mummuna. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah zai kama kafafuwanku, digadiganku, ba za ku faɗi lokacin da mutane suke faɗuwa ba.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Wallazina kafaru fata'asal lahum wa adalla a'malahum. Lokacin da Allah yake cewa waɗannan muminai Allah zai shigar da su aljanna, zai sanar da su aljanna, zai kamsa musu aljanna, kuma zai taimake su tunda sun taimake shi, kuma zai riƙe kafafunsu ba za su faɗi ba. To wallazina kafaru, su kan kafirai, fata'asal lahum, faɗuwa da goshi ya same su, faɗuwa da goshi. In balarabe zai maka mummuna addu'a, Allah sa ka faɗi da goshi, ta'asallak, faɗuwa da goshi ya same su. Fata'asal lahum wa adalla amalahum, faɗuwa da goshi ya same su, kuma aikin da suka yi duk ya ɓaci, Allah ba zai ba su lada ba. Kafiri yana ciyar da bakinsa abinci, kafiri yana ciyar da matansa da 'ya'yansa abinci, kafiri yana ciyar da uwarsa da ubansa abinci, kafiri yana taimakon miskinai wani lokaci, misalin kamar masu Red Cross, kafiran nan masu Red Cross ɗin nan. To duk aikin alherin da ya kamata ka yi zai sada zumunta, in ka yi shi maimakon ka samu lada, to in kafiri ne ba zai samu ladan komi ba, dama ba sharaɗin ladan tunda ba imani, sharaɗin lada imani, tunda ba imani ba sharaɗin lada. Fata'asal lahum, faɗuwa da goshi ya tabbata gare su, wa dalla amalum, Allah ya batar da dukkan ayyukan sun tafi a banza ba lada.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Allah ya ce abin da yasa na yi haka, na yi musu haka, zalika abin da yasa haka, bi annahum karihu ma anzala Allah, sun ki alqur'anin da Allah ya saukar, sun ki addinin da Allah ya saukar a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa kenan muka yi fada da su, abin da suka yi na kirki ba zan ɗauke shi na kirki ba, sai in saka musu da wuta, komi nasu bai da amfani, sai in saka musu da wuta. Zalika wannan karihu ma anzalallahu, saboda sun ki abin da Allah ya saukar, fa habaza amaram, shi yasa ya bata aikin su duka ya lalace.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim. Su kafiran Makka kullum ana gaya musu, shin su yi yawo a bayan ƙasa mana, su tashi daga Makka mana su ce za su je Sham su ga garurukan da muka halakar da masu su akan hanyar su, garurukan Annabi Ludu, Hijiru, garin Annabi Salihu da Mutafikat. In sun je ƙasar Yaman kuma za ku ga yadda muka yi da Adawa, wa birin mu'attalatin wa qasrin mashid, za su da kangaye ba kowa ciki. Me suka yi? An halakar da su, sun karyata manzanni ne. Za su ga rijiya da taro ake ana shayar da dabbobi, yau ba kowa sai tsuntsaye. Me yasa? An halakar da mutane sun saba wa Allah ne. Su ba za su yi izna su ga wannan ba, su ma fa suna yin abin da ya sa muka halakar da waɗancan, su ma za mu kama su mu halakar da su.
دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Dammar Allahu alaihim walil kafirin amsaluha. Wayannan kafiran da suka riga su, da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Ludu da mutanen Madiyana, duk waɗannan mutane mun halakar da su. Dalilin da ya sa muka halakar da su don ƙaryata manzani. To walahum amsaluha, kafiran Makka su ma ana jiran su da irin wannan misalin abin da ya samu waɗannan, mislama asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qauma Lutin minkum bi ba'id, su ma yana jiran su. Amma ba ce walahum ba, sai aka wad'u zahiri walil kafirina, da waɗannan kafiran naka na Makka ma muna jiran su da mu yi musu misalin abin da muka yi waɗancan mutane.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Abin da yasa haka, Ubangiji shi majibincin al'amarin muminai ne. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kafirai ko sun ce ba za su ba Allah suka jibinta ba, a'a, dodo suke jibinta ko wani gargajiya wanda babu musulunci a ciki, abin da suka jibinta kenan. Wato sun nuna Allah ba ubangijinsu ba ne, ba sa amsa kiransa, ba sa bin maganarsa, ba sa bin umurninsa. Muminai ko sun yarda Allah ubangijinsu ne, sun amsa kiransa, sun yi imani da manzanninsa, sun bi umurninsa. Saboda haka Allah ya zama shine ubangijin muminai, kafirai kuma ba su da Ubangiji ta wajen Allah kam. Zalika wa anna mawlal ladzina amanu wa anna al-kafirina la mawli lahum. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, abun ya zama yadda ya zama din, an tashi baran-baran. Su mu musulmi an kashe mana mutum 70, kamar yadda aka kashe waɗancan kafirai a Badar 70. A cikin wannan wata na Ramadana aka yi yaƙin Badar, a cikin watan gobe, watan Shawwal, aka yi yaƙin Uhudu. To da aka yi baran-baran, sai shedan yana gaya wa mutane an kashe annabi. Sai Abu Sufyan ce, wai wannan magana tana da daɗi, amma har yanzu ni ba ta kwanta mini ba. Tana da daɗi a ce an kashe Muhammad, amma har yanzu ba ta kwanta mini ba. Sai ya ga mutane sun taru haka wata kwamba, ya zaci dai annabi na yana ya ce, afil qawmi Muhammadu, cikin taron da akwai Muhammadu? Annabi ce, fala tujibuhu, kar ku amsa masa. Ya faɗi haka sau uku. Da ya faɗi haka sau uku, annabi ce kar a amsa. Sai ya ce, afil qawmi ibn Abi Quhafa, a cikin taron can akwai dan Abu Quhafa, ina nufin Abubakar kenan. Annabi ce kar kowa ya amsa masa. Ya sake cewa, afil qawmi Umar ibn Khattab, a cikin taron akwai Umar ibn Khattab. Kamun annabi ce kar a amsa masa, ai duk wanda ka kira shi yana da rai yana jinka ba zai mutu ba sai Allah ya kama ka ya kunyata ka. To shine faranan da za a yi, aka je aka kwana bayan garin Makka ɗin nan, da aka taso aka goyo Abu Sufyan, ya ce Allah ya kama ka, saboda tuna wannan rana da aka ce sai Allah ya kama ka ya kunyata ka tukuna su mutu. To shi kenan sai yana kirari, yana kirari wa dodonsa, a'alu Hubal, a'alu Hubal, a'alu Hubal.
Sai annabi ya ce ba za ku amsa masa ba? Ya Rasulullah, ya za mu ce? Ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Wannan yana cewa yau dai dodo ya ɗaukaka, dodo dai ya ɗaukaka. Sai annabi ya ce ku amsa masa mana. Ce to ya za mu ce ya Rasulullah? Ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal, Allah shi yafi ɗaukaka, Allah shi yafi girma. Sai ya koma ce shi Abu Sufyan, sai ya koma ce lana Uzza wala Uzza lakum, lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Uzza ba ku da Uzza, muna da Uzza ba ku da Uzza. Sai sahabbai, sai annabi ce ku amsa masa mana. Yace me za mu ce ya Rasul? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allahu maulana wala maula lakum. Ku mu dai Allah shine ubangijin majibincin lamarin ku, ko ba ku da Ubangiji man ke jibintar lamarin ku. Shi ne zalika wa anna Allah maula allazina amanu. Abin da yasa haka Allah ubangijin muminai ne majibincin lamarin su, kafirai ba su da Ubangiji tunda sun bar ubangijin nasu sun koma wani abun banza can.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Abin da yasa muka ce Ubangiji shine ubangijin muminai, kafirai ba su da Ubangiji. Abin da Allah zai musu muminai din Allah ya sa da mu a cikin su. Inna la yadkhulu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da muminai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, zai shigar da su aljannan nan wanda muke cewa kullun korama guda huɗu suna gudana a cikin aljanna din. Wallazina kafaru, su ko kafirai, yatamatta'una wa yakuluna, suna cin abinci suna jin daɗi yadda dabbobi suke cin abinci suna jin daɗi, suna yin barbara suna jin daɗi yadda dabbobi suke barbara. Dan jin daɗin duniya. Yatamatta'una wa yakuluna kama takulul amu, kamar dai irin yadda dabbobi suke cin abinci, arna ma haka suke cin abinci. Ba su san Allah da ya kawo su duniya ba, ba sa bauta masa. Yadda dabbobi suke ci a daji, su kuma haka suke ci a jujin Allah. Kafirai a jujin Allah suke ci, bayan an muminai sun ci sun rage an je an zubar, a juji suke ci a duniya. A lahira ko kusa da wurin ba za su je ba. Yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna, za su ji daɗi na kowane irin jin daɗi na duniya, wa yakuluna, za su ci abinci kama takulan amu, kamar yadda dabbobi suke cin abinci. Amma bambancin su da dabbobi a lahira, su dabbobi in an tayi za a ce musu kunu turaban, ku je kun rama da junanku, kun rama wa junanku, eh to shikenan ku zama ƙasa, magana ta ƙare. Amma su bare ga wannaru maswallahum, an ajiye musu wuta ita ce wurin dawwamar su. A rannan ne in sun ga haka sai kafir ya ce ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, ina ni ma da dabba ne a mai da ni ƙasa kamar yadda aka mai da dabbobi ƙasa.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. يا رسول الله كي haƙuri, ranar tana zuwa, lokaci yana zuwa. Wa ka'ayyin da yawa min ƙaryatin, wata alƙarya, da yawa muka halakar da alƙaryu masu kafirai irin wanda waɗannan suke kafirci din. Muka halakar da su, lokacin halakarwan ya zo ba wanda zai taimake su ya hana su halaka. Wa kayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahu fala nasira lahum. Da yawa alƙaryu manya-manya masu ƙarfi wanda ƙarfinsu ya fi ƙarfin garin nan naka wanda mutanen garin suka fidda kai, muka halakar da garin. In ana maganan Adawa da Samudawa ke maganan su da Fir'auna, wa ke maganan mutanen Makka miskinai wanda ba su da iko su fidda soja fiye da 1000, ba su da su.
Nawa suke? To mun halakar da su, wanda suka fidda kai daga garinka, a halaknahum fala nasira lahum, ba su samu wani wanda zai taimake su ya hana musu ruwan tufana, mutanen annabi Nuhu kenan, ko ya hana iska ta halakar da su, mutanen annabi Hudu kenan, ko ya hana tsawa ta kashe su, mutanen Annabi Salihu kenan. Ba wanda ya taimake su. Su ma waɗannan ran da zan kama su ba wanda zai taimake su.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. Wannan kurarin da ake musu kenan, ana musu kurarin ranan gamo, ranan fathu makkata, wato bayan shekara 5 nan gaba ko 6 nan gaba. Domin akan wannan magana an yi yaƙin Badar ne ake wannan magana, an gama. An yi yaƙin Uhudu kenan, an gama. To yanzu abin da aka fuskanta, babban nasarar da ta saura ita ce ranar da sojoji fiye da 10,000 a cikin wannan azumi sallallahu alaihi wasallam, a ga ba wani wanda ya sai motsa a garin, kowa ya koma ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala nasira lahum, ba wanda zai taimake su ya ce musu kada annabi ya mallake su. Annabi da ya ga dama sai ya yayyanka su, tunda Allah ya bashi izinin yin haka. Da ya ga dama ce yanka musu kuɗi duk su biya, tunda an bashi daman izinin haka. Amma ce ya sallame su, izhabu fa antum tulaqa, ku je na sallame ku. Abin da yake nan a cikin guda guda hudun, an bashi dama ya kashe su, an bashi dama ya sallame su, an bashi dama ya yanka musu fansa, an bashi dama mai da su bayi, amma ce ku je na sallame ku sallallahu alaihi wasallam. Afa man kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amali wattaba'u ahwahum. Shin mutumin da ya san abin da yake yi, Allah tare da littafi ya san akan gaskiya yake, wannan ku shi kansa bai san saboda me yake aiki ba, sai dai ce mun gaji iyaye da kakannu, ba za mu yadda a canja mana matsayin mu na iyaye da kakannu ba. Amma man kana bayyana min rabbi kaman zuyyina wasu mari yayi daidai da wanda shedan ya zayyana masa mummunan aikinsa, yana ganin sa kaman mai kyau ne. Afaman zuyyina wasu amalihi farehu hasanan fa inna Allah yudillu man sha wa yahdi man yasha. Wanda shedan ya ƙawata masa mummunan aikinsa yana ganin kaman mummuna, ya riƙe la ilaha illallah, ya riƙe alqur'ani, ya riƙe sha'airul islam, ya yi daidai da masu sukan sha'airul islam? Ba su yi daidai ba, ba su daidai ba. Amma su yi lausu wani, amma kana bayyati min rabbihi, wanda yake akan hujja yake daga Allah Ubangiji, shi annabi kenan da jama'arsa, ƙawata musu kyakkyawan mummunan aiki, yana nuna musu shine kyakkyawan aiki. Wa innahum laysudduna anis sabili wa yahsibuna annahum muhtadun. Shedan yana nuna musu, yana tsare musu hanyar Allah, yana raba su da hanyar Allah, suna zaton abin da shedan ya nuna musu ɗin nan shine shiriya. Wato sun biya hawa musu zuciyarsu.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربه كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من أسل مصفى Wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wasqu ma'an hamiman faqatta ma'ahum. Ubangiji ya yi tafsilin abin da ya bayar a baya. Dama ya ce su muminai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki za a shigar da su aljannan nan wanda korama guda huɗu suna gudana a cikinta. Kuma ya ce wanda yake akan hujja gaskiya daga Allah Ubangijinsa akai yake, da wanda yake bin shedan ne yake ƙawata masa ayyukan sa yi daidai. Yace bari muku misalin, muku tafsilin abin da nake faɗa wa kullum. Kullum nakan ce muku jannatin tajri min tahtiha al-anharu ko jannatun tajri min tahtiha al-anharu. To yau zan gaya muku da al-anharun nan. Duk Qur'ani ba inda aka yi tafsilin waɗannan sai a nan. Masalar jannatin lati wujal muttaqun, misalin aljannan nan da Allah ya yi wa masu tsoronsa alkawarin shiganta. Masalar jannatin wujal muttaqun fiha anharu, tana da ƙorama, wato ƙorami guda huɗu. Anharun min ma'in ghairi asin, akwai magudani na ruwa, ruwa kyakkyawa wanda baya rubewa, domin ruwa yakan rube wani lokaci yayi wari, ko saboda tabo ko saboda wasu ganyayyaki, ruwa da kyau wanda bai jirkita. Wa anharun min labanin, akwai kuma wani magudani na nono madara mai kyau. Wa anharu min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuma nonon ma wanda bai jirkita saboda dadewarsa ya jirkita ko ɗanɗanon sai canja, ba irin wannan nonon ba ne. Wa anharun min khamrin, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma wani magudani na wata giya mai daɗi wa masu sha, tunda yake yanzu lokacin da ake maganar giyan nan ba a sha, wa masu sha. Mai yiwa ne musulmin da saba da giya ba ko can lahira ba sa marmarin ta ne, sai aka ce lisharibina, wa masu sha. Da yake ruwa kowa yana sha, nono kowa yana sha, to ba ce lisharibina ba, amma da yake giya nan duniya an hana shanta, annabi ya ce mashayin giya a duniya ba zai sha giya a lahira cikin aljanna ba. Aka ce lisharibina, masu sha. Min khamrin lazzatin, wato giya, wata irin giya mai daɗi, lisharibina, ga masu sha, wanda in an sha ta babu dukan juna, ba gwagwarmaya, ba da'anta juna, ba faɗa, ba kamar giyar duniya ba. Lafiya gaulun wala tasim. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffan, da kuma wani magudana na zuma tacecciya wanda ba totuwa a ciki, tacaccen ruwan zuma. Walau fiya min kulli samarati, ko bayan ruwa mai kyau ɗin nan, da nono mai kyau ɗin nan, da giya mai daɗi ɗin nan, da zuma tacecciya ɗin nan, akwai itatuwa na kayan marmari iri-iri wanda ba sa kidayuwa a cikin aljanna. Wa maghfiratun min rabbihim, kuma gafara Allah ya riga ya musu gafara, wata irin gafara daga Allah ubangijinsu wanda take tare da yarda. Yanzu wanda ya samu wannan ya yi daidai kamar huwa khalidun fin nari, ya yi daidai ka wanda aka ajiye masa wuta, wan naru masu wallahu, nan ne wurin da masa cikin wuta, ya yi daidai kamar huwa khalidun fin nar. Shi ko in an shiga wuta Allah ya kiyaye, nan ba an ce min ma'in ghairi asin, ruwa mai daɗi wanda baya jirkita ba. To su ko wasu kuma an hamiman, in kaga sun samu ruwa sai ruwa tafashashe wanda yake kwaye baki ya kwaye, da ya leƙa zai sha ruwan ma sai fata goshi ta tsinko saboda zafin ruwan. Wasu kuma an hamiman, a shayar da su a dole su ya tajarra'uhu wala yakadu yusigu, a sa shi dole ya haɗi ruwan mai zafi din, wa qatta ma ya yayyanke masa hanzezansa. Wasu kuma ana mai faqatta ma Allah kiyaye. Wasu kuma an faqatta ma.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ذلك بأنهم اتبعوا الباطل وأن الذين
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
حتى إذا خرجوا من عندك. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ذلك أنهم قالوا للذين أوتوا ماذا قال آنفا. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. To masu shiga wuta ɗin nan su mutane iri biyu ne. Akwai kafirai wanda kafirci zai kai su wuta na har abada. Akwai kuma wanda suka sabi Allah, in sun je za su fito, Allah ya kiyaye mu. Akwai kuma munafukai, su ba za su dawo tare da waɗannan kafirai. To su munafukai idan sun shiga an yi wa'azi, an yi wa'azi, sai an fito ce ni ban ji abin da ya ce ba, me ya ce ɗazu ne, me ya ce, wai annabi me ya ce ɗazu? Sai suna tambayar juna, me ya ce ni ɗazu, me ya ce ne, me ya ce ne ɗazu? To saboda haka ba sa kiyaye abin da annabi yake faɗa, saboda zuciyar tana toce, tuna an riga an toshe zuciyar tasu. Zalika wannan qalu lil utul ilma ma za qala anifa. Suna gaya wa wanda suke da imani da ilimin addini ma za qala anifa, me annabi ya ce ne da. Saboda Allah ya riga ya liƙe zuciyarsu, wata bau ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsu, Allah ya liƙe zuciyar ba ta jin abin da annabi ke faɗa.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atihum taqwahum. Amma fa waɗanda Allah ya shiryar da su, wanda suka shiryu, Allah ya ƙara musu hudan shiriya. Su Allah ya riga ya ƙara musu shiriya, wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiriya, to Allah ya riga ya ƙara musu shiriya, ba kaman waɗannan masu cewa ma za ƙala anifa ulaika ne tsawa Allah wala qul wattawahum, ba kaman waɗancan ba. Bismillah.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Hal yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum baghtatan faqad jaa ashraduha. Shin da kafurai da munafukai da masu aikin kaba'ira me suke jira ne? Kullum ayi wa'azi, kullum ayi wa'azi, kullum ayi wa'azi, ba sa ji. Me suke jira ne? Ko suna jiran sai tashin kiyama ya zo ne, ya zo a cikin fuja, ba sanarwa, ba zato, ba tsammani, kawai ga tashin, ga mutuwa ta zo, shikenan za a yi tashin kiyama, ba sauran tuba, ba sauran wani shiri, komai ya kare. Shi suke jira su har yanzu illa sa'ata, wato abin da suke jira kenan tashin duniya ya zo, wanda za ta zo baktatan, za ta zo cikin fuji'a ne ba sanarwa. Faƙar ja ashraduha, ga kuma sharuɗanta sun riga sun zo, sharuɗan kiyama lokacin da ake wannan magana.
Shekara 1400 ba ake wannan magana, har da 10 tun da a Madina ake maganar. To ga dai sharuɗa, sharaɗi na farko na tashin kiyama zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa bu'istu ana wasa'ata ka hataini, lokacin da Allah ya aiko ni tashin duniya kaman waɗannan kusa da juna muke. To akwai sharuɗa wanda manzon Allah ya bayar da yawa, waɗanda da yawansu da yawansu sun faru. Ga sunan ana cikinsu. Saboda haka kowa ya zauna da shirinsa cewa za a ɗebe kunya wajen mata, za a ɗebe tausayi wajen mutane, mutum zai bi matarsa ya ƙi uwarsa ya ƙi ubansa, mulkin samari, yawan kasuwanni, yawan abubuwa, ga dai abubuwan da aka faɗa da yawa sun faru, ga sun zo. Lokacin da za a ƙaryata mai gaskiya, a gaskata mai ƙarya, a amincewa mai ha'inci, a ƙaryata mai aminci, ga su da duk muna ana ciki. To wani ya shira da sharuɗin tashin kiyama da yawa ga su sun faru.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Fa anne lahum idza ja'atuhum zikrahum. Yaya za su yi in tashin kiyaman wanda zai zo a cikin fuji'a din, in ya zo musu a cikin fuji'a din, yaya za su yi su wa'azantu bayan tashin duniya ya zo? Ina za su samu damar su wa'azantu su aikata aiki mai kyau?
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم يا رسول الله كسني كتبت أنه لا إله إلا الله، babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Wastaghfir li zambika, ka nema wa zunubin al'umma ka gafara. Wato ana nufin al'ummar mu ne masu zunubi, to ya nema mana gafara. Walau annahu izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da al'umma za ta ɗebi zunubi, komai yawan zunubi, suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi annabi ya nema musu gafara, suka tuba wa Allah, suka ce annabi ya nema musu gafara, shikenan Allah ya musu gafara gaba ɗaya. Amma a nan Allah yana cewa annabi ya riƙa faɗin la ilaha illallah, ya san fa la ilaha illa, ya riƙa faɗin la ilaha illa, kuma ya nemi gafarar zunubinsa da yana da shi ba shi da shi. To tun da ba shi da shi an ce ya nemi gafara, ya riƙa faɗin la ilaha illa, kai da nifa. To duk masu hana faɗin la ilaha illallah maƙiya Allah ne, maƙiya annabi. Ubangiji yana cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu. Duk azzaliman duniya ba azzalimin da yafi wanda ya hana a yi zikirin Allah a masallacin Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu, akwai azzalimin da yafi wanda ya hana a yi zikirin Allah a masallacin Allah. Yanzu ku je wani masallaci ku taru kamar ku 50, ku shiga masallaci ku ce mun zo ne za mu yi zikiri a nan masallaci, ku gani in ba kore ku ba. In an kore ku to mutanen Allah ne, in ba kore ku an bari kun yi zikirin Allah to mutanen Allah ne, in an kore ku hizbu shaytani ne. Domin masallaci wato ko gini ka bayar kwangila, wanda ka ba su kwangilan suka yi ginin suka gama, su ne za su sa abin da suke so, ko wanda ya ba da kuɗi aka yi gini shi zai sa abin da yake so. Wanda ya ba da gini ko? Wane ne ya ba da kuɗi a gina masa masallaci? Allah. Ba ya ce a gina masallaci zai ba da lada ba, zai gina ɗaki da ya gina gida aljanna ko? To ya ce fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wa la sali rijalun la tulim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati. A ɗaukaka masallatayya, a shiga ciki ai ta zikiri, in ji Allah. Qur'an ne ke karantawa.
Ko da yake wasu sun imani da rabi, wasu ba su imani da rabi ba. Fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali, safe da yamma. Rijalun, mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, da saye da sayarwa baya shagaltar su gabarin zikirin Allah cikin masallatai. Wa iqamis salati wa ita'iz zakati. An yi shigiya a masallaci, manzo Allah ce la raddallahu alayka innama buniyatil masajidu lizikri was salah. Kai mai cigiya, kada Allah ya mayar maka. Mun gina masallaci don zikiri da sallah ne, ba don ya mana cigiya ba. Da Allah ya haramta giya, ya faɗi dalilin da ya haramta giya, ya faɗi abubuwa guda huɗu. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Abin da yasa na hana ku shan giya, in kun sha giya, shan giya zai ɓad da hankalinku, ku ta dukan juna, ku ta gaba da juna, ku ta kiyayya da juna, hankalinku ya bata, ku ta dukan juna, ku ta gaba da juna, ku ta ƙin juna. Kuma shan giyan nan zai mantar da ku zikiri, zai mantar da ku sallah. To inda kowane zikiri sallah ne, me yasa aka maimaita? Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Shan giya zai hana ku zikiri, zai hana ku sallah. To fi buyut an turba yuzkar fiha bil mudu rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati. Can ma an ce wato saye da sayarwa baya shagalta gabarin zikiri da sallah. Inda kowane zikiri sunan sallah ne, ai ba za a faɗi zikiri ko a faɗi sallah ba. Wai wani yana cewa tun da kake kun taɓa jin an faɗi Allah Allah a masallacin Annabi? To Allah me ake faɗa masallacin Annabi? Lata da Uzza? Wai a masallacin Annabi ba a faɗin Allah Allah. To Lata da Uzza za a faɗa? Bayan Allah ya ce Annabi qulillah, ka riƙa faɗin Allah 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 Allah, qulillah, qul Allah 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 nake gaya Annabi. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. To ku dai daga nan za ku san hanyar masu batarwa a fili take, hanyar masu shirarwa a fili take. Duk wanda ya soki zikiri, ya ƙi zikiri, to hizbu shaytani ne, ko ya ƙi ko ya so. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, nema zunubinka ka istighfari, wastaghfir innahu kana tawwaban. Allah ya umurci Annabi ya istighfari ya tuba, don bai da zunubi. Amma akwai abubuwa wajen guda 16 wanda Alkur'ani ya lissafa amfanin istighfari, sun kai 16. Amma na farko zunubi, wanda Allah bai da shi ɗin nan. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Allah yana son masu istighfari, masu tuba. Don Allah cikin duk wanda Allah yake so, waye babba? A'a, to dole kenan ya shugabanci istighfari da tuba. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, dukkan mu'mini ba rage kowa ba, ku ta tuba gaba ɗaya. An ce mu'mini ba rage kowa ba, waye a gaba? Annabi Muhammadu. Ashe dole kenan ya tuba, yi istighfari. An ce la'allakum tuflihuna, in kun yi za ku samu babban rabo. Wa ya samu babban rabo mafi mafi yawa a wurin Allah? Sai ta hanyar sa ma ake samun kowane rabo. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda ba sa tuban nan azzalimun, sun ki bin umurnin Allah. Cewa zalimuna zai dace da sunan Annabi? Duk wanda ba tuba azzalimi ne, ya ki bin umurnin Allah. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Wannan sunan yana daidai da sunan Annabi? Dole kenan Annabi ya ta istighfari. Saboda haka abubuwa da Allah ya lissafa na amfanin istighfari sun kai 16. To saboda irin waɗannan ne Annabi yake istighfari, don saboda shine shugaban waɗanda Allah yake so, shine shugaban waɗanda muminai, kuma shi baya kusa da maganar zalunci balle a ce ya yi shi, sallallahu alaihi wa sallama. To tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya umurce ya tuba wa Allah, ya ta faɗin la ilaha illallah, don wani ya ce kar ka faɗa, kai sai ka bi nasa. Wai in ka faɗa, ba wai a karauki tasba kana kwas kwas kana istighfari kana ba Allah barayi, wai kuma hanci kake ba Allah bayan baka yi wani laifi baka ce zaka istighfari. To Allah ya kiyaye mu hizbu shaytani. Ina mai karɓar wajewa, ka zo ka shiga hizbur rahmani. Nawa ne? To ɗariƙar Tijjani shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu sun da cikin ɗariƙa, za a kula da sallah yi ta cikin jama'a, za a girma iyaye, Za a jami'in wazifa, za a jami'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Za ku iya? Na ba ka ɗari ga Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na ba ka ɗari ga Shehu Tijjani. Ku tambaya a gaya muku yadda ake. Muna son mutane su yafe mana in sun ji muna kare kanmu akan abubuwan da ake mana. Tun da ake tafsiri a Najeriya ba a taɓa yin tafsirin da aka kafirta ƴan ɗariƙa irin bana ba. Tun da ake a Najeriya. Saboda haka in an ji muna kare kanmu, don Allah ya yafe mana. Ba a taɓa yin tafsirai da suka kafirta ɗan Najeriya musulmi. Duk wanda ya ce Allah yana ko ina kafiri ne, in ji su. Duk wanda ya yi ɗariƙa kafiri ne, in ji su. Duk wanda ya tarbiya kafiri ne, gara arne da shi, gara bai da shi. Ba a taɓa yin tafsirai an kafirta mu irin bana ba. Ko da yake wani sa'i a faɗo kanmu, wani sa'i a faɗo kan masu demokaradiyya, wani sa'i a faɗo akan wanda ba su ga izala ba. Ba mu kaɗai ba, amma ba a taɓa yin tafsiri an kafirta mu kaman bana ba. To in an ji muna kare kanmu, don Allah ya yafe mana. Duk wanda ya ga kashi a jikinsa bai sa hannunsa ya wanke ba, zai wanke masa? Sai ka bari don kar hannunka ya taba kashi? An zuba maka kashi a jikinka. To sai ka ce ba ka son ka taba kashi, kar ka sa hannunka, ya za ka yi da kashin da aka zuba maka? Ba taba yin tafsirai irin na bana bana zagin na kafirta musulmi, musamman ɗan ɗariƙa, musamman masu demokradiyya. To in an ji mu muna kare kan, ba ruwanmu da maganar tsakanin su demokradiyya can, tsakanin su kiristoci can, mu dai namu muke kare. Kuma duk wanda bai kulle wai banda ɗan izala ba mu shiga aljanna. Haka suka ce, banda ɗan izala ba mu shiga aljanna. To ina mai karɓar wazifa? Riga Tijjani an shiga ba a fita. Shi ne ko? An shiga ba a fita, ba hada da wata riga, ba a shiga kan sallah sai da za a kula da sallah, za a girma iyaye, za a jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. Ba a shan taba, za ka iya? Na baka riga shi Tijjani. Wastaghfir li zambika ya Rasulullah, ka nema wa zunubinka gafara, baka da shi dama. Walil mu'minina wal mu'minati, ka nema mu'minai, ka nema mu'minai gafara, ka nema mu'minai maza gafara, ka nema mu'minai mata gafara. Shine ba wastaghfir li zambika din, saboda mu'minai kayansa ne, mu'minai maza kayansa ne, mu'minai mata kayansa ne, yi nema musu gafara. Wallahu, shi Allah ya alamu, shi ya san mutaqallabakum wa maswaakum, shi ya san jujjuyawanku na zaman duniya, shi ya san kuma komanku lahira.
Akwai mai son taji masu son tajdidi.
Masu son tajdidi an jaddada muku, wanda yake so ya karɓi dariƙa kuma ko ina yake, ya yi ƙoƙari ya shiga hizbur rahmani, kar ya shiga hizbur shaitani. Istawa zalimu shaitanu fa hasbu zikra Allah laka hizbu shaitani, ala inna hizba shaitani khasirun. Kowa ya ji wannan sharadi, in an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wani wali sai wanda ke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a girmama iyaye, za a jam'in wazifa, jam'in zikirin zuwa ya koyan wa, ba shan taba. Duk wanda ya kai wannan sharadi, duk inda yake na bashi ɗariƙa Shehu Tijjani, ya tambayi muƙaddami ya koya masa yadda ake. Allah ya mana gafara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka la ilaha illallah, Allah ya mana gafara. Albarka istighfar, Allah ya mana gafara. Albarka Annabi, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, da iyayen iyayenmu, da malamu, da malamu, da Allah saka shi wannan alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kwantar da dukkan fitinu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.